So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na fatawa, shirin da yake amsa tambayoyin da kuke turo mana ta hanyar kafafen sada zumunta na WhatsApp da kuma wanda kuke turo mana ta sakonnin katakwana SMS da dai sauran kafofin da kuke turo mana tambayoyi. Shirin fatawa shiri ne da yake ba da amsa akan waɗannan tambayoyi domin mutane su yi ibada su bisa ga sani, su gudanar da mu'amalar su yanda ake so, a yi faɗakar da su akan zamantakewa da ma sauran ɓangarora da kuke yin tambayoyi akai. Yau muna tare da Sheikh Dr. Jabir Thani Mai Hula daga tarayyar Najeriya domin amsa muku waɗannan tambayoyi. A Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da akwai tambayoyi da yan uwa masu kallo suka turo da dama, kusan za mu mai da hankali akan su, daga baya kuma za mu dan iya duba wasu daga cikin tambayoyin da aka turo mana ta WhatsApp kai tsaye. Bari mu fara da mai tambayar farko a shirin yau. Mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin namiji ya samu mata ta hanyar Facebook ko kuma WhatsApp har ya je gidansu ya ga iyayenta har ta kai ga yin aure? Daga ɗan baba Toro, Local Government, Bauchi State.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A WhatsApp da Facebook da Twitter da Tugo da duk sauran wa'annan kafafe na sadarwa na zamani hanyoyi ne da Allah ya kawo domin su sauwaƙe mu'amala da jama'a.
Na'am.
Hukunce-hukuncen su shine hukunce-hukunce abin da ke aukuwa a waƙi. Wa'annan hanyoyin ba sihiri ba ne, waƙi ne.
Mm.
In kana magana da mutum a WhatsApp kana magana da mutumin ne, in kana magana da mutum a Facebook kana magana da mutumin ne.
Mm.
Zaka wanda ya haɗu da mata a Facebook ko ya haɗu da ita a kasuwa ko ya haɗu da ita a makaranta ko ya haɗu da ita a wani wuri, duk hukunci ɗaya ne. Babu laifi, ya yi daidai da ya haɗu da ita a WhatsApp, ba tsaya aka yi aure a da a WhatsApp ba, sai aka je ya ga iyayenta ya yi magana.
Mm.
Hukunci ɗaya da wanda wani ya gaya mai cewa akwai wata mata unguwar mu zo ka aure ta.
Na'am.
Hukunci ɗaya da wanda aka gwada mai hotonta. Hukunci ɗaya, duk wannan babu matsala. Ganin ta da yi a Facebook ko ganin ta da yi a WhatsApp ba shi yake nuna ya aure ta a Facebook ɗin ba ko a WhatsApp. Ya zo gidansu an yi magana sannan ya aure ta. Sannan a WhatsApp ɗin nan da Facebook akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, kuma akwai wanda ba na kirki ba. Kamar yadda wajen WhatsApp da Facebook akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirki ba.
Mm.
Za ka kasancewa kawai mutum ya haɗu da mata ce a Facebook ko a WhatsApp zai nuna cewa ta kirki ce ko ba ta kirki ba ce.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Abin da ya na zuwa gidansu har ya yi tambaya da kuma kila tambayar halinta wajen WhatsApp da Facebook shi ka tabbatar da zamanta da kirki ko ba da kirki ba.
Mm.
Haka wannan auren akwai shi daidai ne, mun fa ayyuka da aka yi ta haka kuma ana nan zaune lafiya lau.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. A mai rubutun gaba tambaya mai lamba 230 da ke cewa, amincin Allah ya tabbata gare ku, Allah ya ƙara wa malam nisan kwana, amin. Malam, yana son ku taya ni da addu'a. A tun lokacin da aka yi, ina son ku taya ni da addu'a. Almuhim dai malam kusan mu barta a neman addu'a insha Allahu. In an zo ƙarshen shiri a iya yin addu'a. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum. Da Allah malam, ina son a mun bayani akan idan mace tana da kishiya, a wane lokaci ne ya kamata ake fita girki? Shin a zahar ne ko la'asar ko magariba ko isha'i?
Na farko, sunna bata zo da lokacin da ake fita ba, lokaci da tahdid ya danganta daga al'adar kowa.
Na'am.
Abinda sunna ta yi tanadi shine idan an yi kwana biyu nan a yi kwana biyu ne, idan kwana ɗaya aka yi ne a yi kwana ɗaya ne, idan kwana uku aka yi a yi kwana uku a nan. Al'adar mutane idan ta tafi akan cewa da magariba ne, misali mafi yawan ƙasashen Hausa suna tafiya akan al'adar da magariba ne, sai a ce da magariba ne.
Mm.
Idan an samu wasu kila Indonesia ko wani gari suna fita kwana da azahar, sai a ce da azahar ne misali, sun daga nan lokacin kwanan ta yake karewa. Abinda ake so a yi adalci, a tabbatar da cewa ba a yi kuskuren ɗauka awoyi 28 kila a ba wannan wannan kuma a batta da awa 21 ba. A'a, inda an samu fita ne daidai magrib to a fita daidai magrib, in daidai isha'i ne a fita daidai isha'i.
Mm.
Kowane abu ya kasance bil ma'ruf, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan mai tambaye ke cewa assalamu alaikum malam, idan mutum ya auri mace tana idda kuma har ya take ta, shin wannan auren nasu zai iya gyaruwa ko kuwa? Na gode.
Wannan auren nasu ya shiga matsala sosai. Na farko dai haramun ne auren mace tana cikin idda. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala.
Na'am.
Macin da a cikin idda kada ku yanke a shawarar za ku aure ta, kada ku kulla aure sai littafi ya kai lokacin shi, wato sai ta gama idda. Zaka wannan auren da aka yi tana cikin idda haramun ne, ba daidai ba ne, an saba ma Allah.
Na'am.
Na biyu, auren babu shi. Wannan auren sanda ijma'in malamai duka babu shi, tana cikin idda bata gama idda ba aka yi aure, babu shi, kuma haramun ne, domin Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha kitabu ajala.
Na'am.
To akwai gyara yadda za a yi, ya za a yi kenan?
Na'am.
Malamai suka ce za ta yi, za a zai shi kenan aure ya mutu. Ya za a yi? Sai ta ci gaba da iddar ta waccan. Misali ta yi jini biyu ne, saura jini ɗaya, sai ya take ta. Za ka sai ta ci gaba da sai wancan jinin, ta yi wancan iddan na ɗaya kenan. In ta gama iddan sai ta koma wata idda sabuwa ta wannan takin da ya yi mata, saboda wannan annikahul batil ne, shi ma ana mai idda.
Mm. Na'am. Mm.
Ya riga ya aure ta har ya take ta, don haka za ta koma wata idda ta biyu.
Yes.
Don haka bayan ta gama iddan wancan mutumin na farko sai ta yi iddan wannan mutumin na biyu wanda ya take ta.
Mm.
In ta gama idda ta yi, to akwai saɓani cewa shi zai iya auren ta ko ba zai auren ta ba. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ba da fatawar ta ba zai aure ta ba har abada, ya raba shi da ita.
Mm.
Kuma wannan shine mazhabar wasu daga cikin malamai, ina tsammanin wannan shine mazhabar Hanafiya.
Na'am. Na'am.
Wasu malamai suka tafi akan cewa yana kuma da riwaya daga Imam Ahmad. Wasu malamai suka tafi akan cewa akwai aure tsakanin su, domin irin wannan ya auku tsakanin lokacin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mai yadda, ya tabbatar da aure tsakanin su, ya ce bayan ta gama idda ta ɗaya ta yi idda ta biyu, to sai ya shigo cikin manema.
Mm.
Wannan cewa ya shigo cikin manema, shi Ibn Qudama Alhambali a cikin Mughni ya rinjayar aka zartukan malamai, yana kafa hujja da cewa idan ma zina mutum ya yi da mace na halatta ya aure ta, bale abin da ya yi na takin ta da aure da aka ɗaura amma cikin idda ya fi rashin muni bisa ga zina, amma wanda ya zina da mace ma yana halatta ya aure ta. Ibn Qudama ya kafa hujja da wannan da kuma wasu umumat, kamar cewa da Allah ya wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, bayan Allah ya faɗi matan da ba a aure, cewa waɗannan dalilai ne masu ƙarfafa cewa wannan mutumin yana halatta ya aure ta.
Mm.
Don haka idan muka dawo sai mu ce na farko abin da ya yi haramun, ba a auren mace sai ta gama idda.
Mm. Na'am.
Na biyu, wannan auren babu shi, ya kwance.
Mm.
Na uku, za ta yi idda ta ci gaba da inda ta tsaya na iddanta kafin a yi auren.
Mm. Mm.
Idan ta gama wannan iddan za ta sake yin wata idda ta biyu. Idan ta gama iddan ta biyu, to zancen malamai mafi rinjaye insha Allah wanda Ibn Qudama ya rinjayar shine akwai aure tsakanin su, sai kuma shiga cikin manema, in an ba shi sai aure ta. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A mai tambaya ta gaba ta yi doguwar tambaya da take da alaka da gado, amma ma'anar tambayar tana cewa mace ta rasu, sannan a 'ya'yan da ta bari akwai budurwar da an kusan aurar da ita. Tana yi ma budurwar tarin kayan ɗaki, duk lokacin da ta sayi wani abu sai ta ce wannan na wance ne. In ta sake sayan wani abu na kayan ɗakin ita wannan budurwa sai ta ce wannan na wance ne. To malam, bayan Allah ya mata rasuwa, shin wannan kayan da ta saya da zumma aurar da waccan 'yar tata za a dawo da shi cikin kayan da za a raba gado, ko kuma za a bar ma wannan yarinya kamar yadda uwar tun kafin ta rasu take cewa wannan na wance ne?
Na farko, a irin wannan abubuwan suna buƙatar shawara kafin fatawa.
Na'am.
Idan waɗannan mutane duk mahaifiyarsu ɗaya, mafi yawa mutane da suke mahaifiya ɗaya suna da fahimtar juna ƙwarai da gaske.
Mm.
Duk mace wadda take da 'ya'ya, to babu mai gadonta in ba 'ya'yan ba, sai in tana da iyaye sai mijinta, wannan su kaɗai ke gadonta, ba wanda ke gadonta. Yanzu wannan mata da ta rasu, a kaddara tana da miji, wannan mijin shi yake gadonta da 'ya'yan nan in tana da iyaye guda biyu.
Na'am.
In ba ta da iyaye guda biyu kuma sun rasu, 'ya'yan kawai ke gadonta sai shi mijin. To a irin nan abin da nake ba da shawara, babin shawara, sauran su yadda wa'ancan kayan waccan ta ɗauke su, saboda ne Saboda dama ƴan uwarsu ce za a yi mata aure, su kansu in babu uwa za su yi mata aure ai.
Na'am.
Don haka da ta yi hasaran uwa wacce ta rasu, kuma ta yi hasaran kayan ɗaki, abin ya yi mata yawa. Don haka a babin shawara zan ba su shawaran cewa su yadda. A babin fatawa kuma, duk kyautar da ba a karɓa ba kafin a karɓe ta ba a karɓe ta ba mai ita ya rasu, to babu wannan kyautar. Da ba ake ta sai ma wani ne mutum ya ce na ba wani gida kaza, sai kafin mutumin ya karɓa sai mai ba da gidan ya rasu, to in dai ba 'yan magadan sun yi infazi sun ce a tafi ba, to kyautar ba ta abin ba.
Na'am.
Duk kyautar da ba a karɓa ba ba ta tabbata ba, dole sai an karɓi kyauta sannan ake iya tabbatar da ita. Don haka wannan kaya ba su zama wannan yarinyar ba tun da ba ta riga ta karɓa ba, zai karɓa ba a kai ta gida ba, a gaishe gidan ita yarinyar ba. Don haka kaya sun zama kayan gado, amma ba da shawara ina ba da shawara su yafe mata su tafi da su, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa malam, tambaya ta a nan ita ce, idan baban mutum ya manta da shi, bai kula da shi ba, bai kuma damu da rayuwar shi ba, to malam shi ma idan ya girma zai iya ƙin yi ma wannan baba biyayya? A bisalam, da fatan malam zai tashi lafiya.
Fatan mu shine ya dawo baban ya nuna mai ya gyara, ya nuna mai in yana da wasu ƴaƴan ba haka ya kamata a yi ba. Annabi Ibrahim alaihi salam baban shi bautar gumaka yake, amma abin da yake cewa ya abati, ya abati, ya abati, ya kai babana wanda nake so, inni akhafu an yatamassaka azabu min ar-rahman, ya abati, ya abati, haka yake ta kiran baban shi, yana tausasa harshe, yana son shi baban nashi ya fahimta.
Na'am.
Don haka idan irin haka ta kama, to kamata ya yi kai ka ja hankalin baban, ka dawo shi kusa, ka nuna mai daidai domin ya gyara gaba. Amma rashin bai kula da kai kana ɗan ƙarami ba baya halasta maka ne rashin ladabi bayan ka girma, wallahu ta'ala alam.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai mu dan duba wasu daga cikin tambayoyin da aka turo mana a rubuce, ko da ɗaya biyu ne, kana mu dawo kan tambayoyinmu. Yanzu yanzu tambayar da take shigo mana cewa ki assalamu alaikum, ina gaida ma'aikatan Africa TV3 daga Sadiya Habu Gumel, mazauniyar Zindar, jamhuriyar Nijar kenan. Sai mai tambaya, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba, wajibi ne idan uba ya ce, ina ganin wannan tambayar mun sa ta cikin rubutun tambayoyi, amma dai ba matsala tun da mun kamo ta cikin waɗanda aka sake turowa yanzu, za mu iya karanta ta. Yana cewa idan uba ya ce ma ɗan da ya haifa ba ta hanyar aure ba ya saki matar shi, shin zai saka ne? Har yake cewa kamar yadda yake wajibi ga uba na halal in ya saɗa ya saki mata zai saka. Ina ganin malam nan tambayar tana buƙatar ƙarin bayani kala biyu, ko yadda mutane shin uba yana da umarnin a yi saki kuma a yin, sai kuma a dawo kan cewa wanda uba ya aure ya haife shi ba ta hanyar aure ba ana da umarnin yi mai saki ya bi shi ma.
Na farko dai abubuwa sun yaɗu a Afirka ta yamma wanda mafi yawan waɗannan abubuwan sun samo asali daga Turai ne, cewa wanda aka haifa ta hanyar zina mutum ya ɗauko shi har ya kawo shi gida na har ya ce yana gado na har ya haɗe shi da komai nashi.
Na'am.
A 'yan kwanakin da suka wuce na ziyarci wata ƙasa cikin ƙasashen nan namu na Afirka da yamma, ne su wannan al'ada kusan al'ada ne, har ana so in ba da fatawa dole cewa duk wanda aka haifa ta hanyar zina shi ma kamar ɗanka ne, za ka yi ɗauko shi ka haɗa shi da ‘ya'yanka, komai ya yi komai. Wannan ba daidai ba ne na farko. Wanda ba ta hanyar aure halastacce aka haife shi ba, bai zan ɗan mutum ba, baya gadon shi, ba magana ya bashi umarni ya bi, ba magana wannan alaƙar ta ɗa da uba babu ta tsakanin su da shi. Ya kamata a san wannan kenan. Za ka magana ya umarce shi saki matar shi ya ce dole ne mai ɗaya in ya umarce shi ya saki matar shi, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Uba yana iya umartar ɗan shi ya saki matar shi, malamai sun yi saɓani. Akwai masu ganin cewa eh, uba yana iya umartar baban shi ya saki matar shi, musamman idan akwai illar da take sa a yi hakan. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce saki matar shi, ya ce akwai a baka kawa babanka da'a. A shan sanan Taimiyya yana ganin cewa idan mutum ya umarci, idan matar ba laifi ta yi ba, ba komai ta yi ba, babu wani laifi, babu wani abu na shari'a da yake sa a sake ta, to uba ba zai iya tilasta ɗan shi ya saki mata ba. Uba ko ɗa ba zai iya tilasta ɗan shi ya saki mata ba, domin aure ne ingantacce, saki abu ne wanda baya da kyawu.
To bai kamata ya shiga hurumin da zai sa a yi abin da baya da kyawu ba. Wannan akwai wasu malamai da suke da wannan ra'ayin. Ni abin da nake ba da shawara, irin wannan abubuwan suna buƙatar shawara fiye da suke buƙatar fatawa.
Na'am.
Idan mahaifinka yana so ka saki matanka, ku tsaya ku tattauna, a diba wani dalili ne zai sa ya ce a sake ta. Idan lalle lalle akwai illa, akwai aibi, to gara a yi mai da'a a saki matar. Annabi Ibrahim alaihi salam da iske dan shi Annabi Isma'il, kamar da malaman tarihi ke faɗi, ya iske matar tana faɗin illolin shi, ba su da abinci, ya ce idza jaa fasallim alaihi, ki in ya zo ki mai sallama, ki ce wani tsoho ya zo ne mai sallama, kuma ya ce gayyar aiki ba ta babe ka, ka canza ƙofar gidanka, watan ka saki matarka. Ya ce wannan tsohon mahaifina ne, kuma ƙofar gidana da ce in canza, ke ce ilhaqi bi ahliki, kuma inda iyalanki. Wata Annabi Isma'il yawa baban shi Annabi Ibrahim biyayya, ya saki matar shi domin matar tana da aibi, tana fallasa sirrin mijinta. Don haka idan mahaifi ya ce ma ɗan shi ya saki matar shi, sai a tsaya da mahaifi, sai a diba a gani wani illa ya gani a matar da yake so a sake ta. Idan akwai illa, to ɗan gara ya yi haƙuri ya zuwa mahaifin shi da'a, a rabu da ita domin wannan illa. Idan babu illa, to sai a lura da mahaifin cewa za ka raba aure kuma za ka kawo kila fasadi.
Na'am.
Yanzu mu da ake wa fatawa kullum abin da ake tambayar mu, malam iyaye na sun sa na saki matata, amma yanzu muna tare da ita. Malam iyayenta sun yi tsaye sai na sake ta, sai iyaye su yi tsaye sai an saki yarinya, a sake ta ta dawo suna komai da suka yi. Idan tsakanin ma'aurata, komai da yake shiga tsakanin ma'aurata yana shiga tsakanin su. Kaga wannan aibi ne, wannan an iske abu akan halal, an tilasta sai an yi shi akan haramun.
Na'am.
Yaka iyaye su ji tsoron Allah, wani shishigi da suke yi a auren ƴaƴansu suna zuwa su halatta su sa kuma su zo suna aikata wannan abin ta haramun. Idan mata da miji suna son junansu, sai dai ka iya sa ya bata takarda kawai, shi kake iyawa, amma su haɗu gobe a hotel ko su haɗu gobe a motar shi ko a wani gida, wannan baka iyawa, ba za ka iya hanawa ba.
Na'am.
Da ka yi sanadiyyar abubuwa su ci gaba da aukuwa da haramun. Ba ɗaya ba biyu ake muna irin wannan tambayar a fatawa. Don haka ya kamata a kula, a lura, a kawo abin da maslaha. Wani uban kawai zai ce an yi mai yana sai ya nuna yana da iko. A kana da iko da ɗanka, ba sai ka sa ya saki matar shi yake nuna kana da iko da shi ba.
Na'am.
Don shi Allah Tabaraka wa ta'ala, matan da ake saki sai an sake su sai a dawo suna so su kuma mijin su, sai a hana su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kada ku hana su an yanki ina azwajahunna idza taradu bainahum bil ma'ruf, kada ku hana su su auri mazajen su idan sai sun yi yarjejeniya sun fahimci juna. Mace ce mijinta ya sake ta, bayan ya sake ta sai ya dawo yana so ya mai da ita, sai ya ce an yi muna walakanci tun da aka sake ta ba za mu koma aura mai ba. Sai Allah ce kada ku yi haka nan, kada ku hana su aure mazajen su idan sun samu fahimtar juna, domin duk abin da ake gudu banna ake gudu ta auku, kuma za ta iya aukuwa idan aka hana halas. Wallahu ta'ala alam. Da ka kare hanyar ruwa inda take bi, inda ruwa suke bi, da ka kare za a samu ambaliyar ruwa ne, sai sun wuce kawai.
Na'am. Na'am.
Haka haka so yake tsakanin mace da namiji, idan ka hana shi ta halas to zai dawo ya auku ta haramu. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri. A wannan mai tambaya cewa take, assalamu alaikum malam, me hukuncin mace ta kira mijinta da babanmu?
Ba ɗabi'a ƙwarai ba ta dinga kiran miji da baba, kamar yadda mahaifi shi miji baya kyautatuwa shi ma ya dinga kiran matar shi da mama. Amma tun ba wannan ba jihari ba ne, don ta ce mai baban saboda kila yaran gidan suna cewa babanmu bai sa ya zan babu aure tsakanin su. Akwai aure amma dai ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, ba abu ne wanda aka san ya kamata a yi wa, wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai a kiyaye malam kenan a yi wasu lafazai dai na su na su dalin ko mayin da dai sauran abubuwa masu ɗan.
A kiyaye, a daina, a kiyaye wasu.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ke ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce da Allah malam, me hukuncin wanda yake wasa da kanshi har sai ya fitar da mani?
Wannan abu bai dace ba, al'adar shari'a malamai ke ce mata. Allah tabaraka ta'ala nuna rashin dacewa a cikin suratul mu'minun, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun.
Na'am.
Duk wanda suke neman jin daɗi ba ta hanyar matansu ba ko abin da damar su ya mallaka bayan su, sun tsallake iyaka, za ka ce ya tuba ya istighfari, Allah ya fi muna, wallahu a'lam.
Amin, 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 amin. Sai wannan mai tambaya cikin tambayoyin da aka rubuto yanzu ke cewa assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alheri. Malam, ina matsayin matar da take fita unguwa amma ba inda ta tambayi mijinta za ta je ba take zuwa?
Wannan mata ba ta kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallahi wa buyutuhunna khairun lahunna. Kada ku hana mata bayan Allah zuwa ɗakunan Allah, gidansu ya fi musu su yi sallah. Wata zuwa masallaci ma aka ce sai ta nemi izinin mijinta, in can nema kada shi kuma ya hana ta.
Na'am.
To inda ba masallacin min babu aula shi ma sa nemi izini, kuma yana da incin ya tabbatar, yana da incin ya hana. Don haka ka ce za ka je waje kaza ta ƙara, na farko saba alkawari ne, rashin gaskiya ne.
Na'am.
Irin waɗannan ƙananan ƙananan rashin gaskiya na cewa zan je gida kaza in je gida biyu, shi ke nuna cewa ko irin abin zai iya wuce nan. Da ƙaramin rashin gaskiya ake zuwa babba.
Na'am.
Irin wannan ba halin kirki ba ne. Sannan ya kasance mutum zai ce zan yi abu kaza ɗaya, a bashi damar kaza ya ƙara. Wani zai ɗauki hutu a inda yake aiki na kwana ɗaya ya ƙara kwana biyu. Duk irin wannan ne, wani zai haɗe haƙƙin shi da haƙƙin wani. Abubuwa manya-manya, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa.
Na'am.
Manya-manyan laifuka da suke aukuwa suna aukuwa ne idan an ka fara yin ƙanana ƙanana. Don haka ba daidai ba ne, bai ke haka ba, sai in mijinta ya ce mata in ki fita duk inda za ki je, inda dai ba Allah ya haramta ba na yadda, in ba shi ya ce ba bai dace ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa malam, raka'a biyu na samu a sallah azhar, ina son in ci ko biyu, to in na tashi sai na karanta Fatiha da sura ko Fatiha kaɗai zan takaita akai?
A sallar azhar duk yadda kai yayi. Wata asali shine idan mutum ya samu sallah raka'a biyu, in zai cika ne, ba zai ranko ba ne.
Na'am.
Don haka idan mutum ya samu sallah azhar, sallah mu ce misali sallar isha, idan mutum ya samu raka'a biyu, idan ya tashi zai kawo raka'a biyu ne a asirci, kuma fatiha ɗaya zai karantawa.
Na'am. Na'am.
Amma ita sallar azhar duk yadda yayi yayi, idan ya kawo da fatiha da sura yayi.
Na'am.
Saboda me? Saboda an samu hadisi ingantacce, shi Nasu bin Albani ya inganta cikin sifatu salat da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sallar azhar annabi yakan karanta ayoyi a raka'o'i na ƙarshe.
Na'am.
Wato ita sallar azhar annabi sallallahu alaihi wasallam wata yakan yi sallar azhar a raka'o'i biyu na farko da karatu fatiha da sura, na biyu kuma fatiha ɗaya. Wannan shi aka fi sani. Amma akwai hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi azhar yakan karanta fatiha, ya karanta gwargwadon aya 30 a raka'o'i na farko.
Na'am.
A raka'o'i na biyu ya karanta fatiha, ya karanta gwargwadon rabin abin da ya karanta, gwargwadon aya 15.
Na'am.
Zaka ita sallar azhar an samu annabi sallallahu yakan mata karatu a raka'o'i biyu na ƙarshe na wanda ake da fatiha ɗaya. Zaka wanda aka kere da raka'a biyu ya zo wajen rankawa, inda fatiha, in fatiha ɗaya yayi yayi, in ya ƙara wasu ayoyi babu matsala, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya lamba 239 take cewa assalamu alaikum, Hajiya Safiya ce daga jamhuriyar Nijar. Malam, addu'a da ake yi in an yi kiran sallah, shin idan aka yi kiran sallah so guda a rana in na yi shi kenan ya wadatar, ko kuma kowane kiran sallah da za a yi a ranar sai na mai wannan addu'a?
Ya wadatar, eh ya wadatar, domin ba wajibi ba ne duk aka kiran sallah sai an yi addu'a.
Na'am.
Tunda ba wajibi ba ne, an yi ɗaya ya wadatar, amma kuma kin yi ma kanki hasarar lada da yawa. Bai kamata ki ji kiran sallah ba ki yi ba.
Na'am.
Domin annabi sallallahu ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah ya ce fa qulu misla ma yaqulu mu'azzin, sannan da ƙarshe karanta wannan addu'a. Akan kauli mafi inganci ba wajibi ba ne.
Na'am.
Amma in kika bari ta kubce miki, lada mai yawa ta kubce miki, za ka kamata ya yi a kowace kiran sallah aka yi ki yi, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan mai cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Malam, ni ne Muhammadu daga jamhuriyar, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a haɗa sallar Juma'a da sallar la'asar a lokacin da ake kwarara ruwan sama saboda dalilin ruwan sama?
Na farko ya kamata mu fahimci cewa sallah ana yin kowace sallah ne a lokacinta.
Na'am.
Kowace sallah ana yin lokacin, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, haka Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka wuce sallah, mala'ika Jibril ya sauko ya koya mai lokacin kowace sallah a lokacinta.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Na biyu, yana halatta a haɗe salloli kaɗai waɗanda nassi ya tabbatar da annabi ya haɗe. Misali, ya inganta annabi sai ya haɗe sallah a zahar da la'asar, ya yi haka a Arafa, ya yi haka a Madina ma, ya yi haka a tafiya lokacin da ya je Tabuka.
Na'am.
Waɗanda duk hadisai ingantattu ne, suna cikin Bukhari dukkaninsu. Annabi sallallahu a wasu na cikin Muslim, kamar hadisin Jabir dogo wanda ya magana sallah hajji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Cewa Annabi sallallahu ya haɗe sallar azhar da la'asar a Arfa, ya haɗe magriba da isha'i a Muzdalifa. Don haka yana halatta, asali shine a yi kowace sallah cikin lokacin ta, amma akwai wasu salloli da aka samu Annabi ya haɗe biyu, shine sallar azhar da la'asar da sallar magriba da isha'i yana halatta a haɗe.
Na'am. Na'am.
Amma ba a taɓa samu Annabi ya haɗe misali sallar asuba da sallar azhar ba. Don haka babu wani uzuri da zai sa haɗe sallar asuba da sallar azhar, ko Annabi ya haɗe sallar isha da sallar asuba, ba wani dalili zai nuna haka, da haka ba za a yi ba.
Na'am.
Sallar juma'a fa, sallar juma'a ba za a haɗe ta da la'asar ba. Dalili ko shine ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe tsakanin juma'a da la'asar ba. Wani na iya cewa amma ita juma'a tana da bambanci da asuba da isha'i, saboda ita juma'a madadin azahar ne. Zaka zai yi mu ce hukuncin azahar yana iya aukuwa ga juma'a, sai mu ce a'a baya aukuwa. Dalili ko shine an samu dalili, ita juma'a a lokacin Annabi sallallahu alaihi an samu uzurin da ya kamata a haɗe ta da la'asar, Annabi ya ƙi ya haɗe.
Na'am.
Wannan shine hadisi ne tabbata cikin Bukhari da Muslim, a samu kutubu sita gaba ɗaya sun fidda hadisin Anas bin Malik.
Mm.
Anas bin Malik Allah ya ƙara mai dace, wata ran Annabi sallallahu alaihi bisa minbari yana huɗuba.
Mm.
Yana bisa minbari yana huɗuba juma'a, sai wani mutum ya shigo ya ce ya Rasulullah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun halaka, dabbobi sun halaka, kai muna addu'a Allah ya ba mu ruwan sama. Sai Annabi ya daga hannu ya yi addu'a. Jabir yake cewa tsakaninmu da Sal wani duki ne a Madina, babu wani shamaki, babu wani shamaki, gari wayan yake babu hadari.
Mm.
Fa ansha as-sahabatun mithla turs, nan take sai muka ga wani girgije an tashe shi a sama kawai ya fara, nan take girgije ya haɗe, nan take sai ruwan sama. Ko da Annabi sai ya sauko daga mimbari sallar juma'a, ko da ya sauko duk hanyoyi sun cika da ruwa, amma Annabi bai haɗe da la'asar ba.
Na'am.
Ga uzuri, inda azhar ce aka yi ruwa da Annabi bai haɗe azhar da la'asar. To amma ga sallar juma'a ga ya an tabbatar da cewa ana ruwa, ko da Annabi ya sauka bisa mimbari zai yi sallar juma'a ruwa ake yi, amma yi sallar juma'a ya gama mutane suka fita cikin ruwa suka koma gida, bai ce a haɗe tsakanin juma'a da la'asar ba.
Gaskiya ne. Mm.
Za ka ƙauli mafi inganci ba a haɗewa tsakanin juma'a da la'asar, kuskure ne, domin Annabi na farko bai taɓa yi ba, na biyu an samu abin uzuri da ya kamata a yi amma Annabi ya ƙi, shi ne wannan uzurin na ruwan sama, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Cikin tambayoyin da ake rubuta mana yanzu akwai wadda ta ce fatawa ce amma tana neman shawara ne. Take cewa assalamu alaikum malam, ku bani shawara. Ni dai ina zaune da mijina lafiya, babu abin da na nema na rasa a wajensa. Yana kyautata mun ƙwarai da gaske kuma yana da riko da addini. Kuma mun daɗe tare da shi malam, har da 'ya'ya a tsakaninmu. Amma malam bana son shi. Nayi na yi in tirsasa kaina in ga ina sauke haƙƙinsa da ke kaina, amma na kasa. Kuma ina jin tsoron in tunkari iyayena in gaya musu. Kuma ina jin tsoron haɗuwata da Allah. Na yi addu'a Allah ya kawo min mafita. Na yi addu'a Allah ya kawo mafita. Kusan dai wannan shine abin da za mu iya karanto a cikin bayanan ta malam. Take cewa malam yaya zan yi ku bani shawara?
Na farko ina roƙon Allah ya kawo miki mafitan, kuma addu'a da kike ita ce babba abin da ya kamata ki ci gaba da yi har Allah ya ansa.
Amin.
Ba a cewa na roƙi Allah har yanzu bai ansa ba, insha Allah Allah zai kawo miki mafita. Na biyu, ba da baki shawara ki bar mijinki don ɗaya ba ki son shiga ƴaƴa kun yi tsakaninku da yawa. Wa in kana kina da haƙƙi ki rabu, amma a babin shawara da kika ce ba da baki shawara ki rabu da shi, domin duk mutumin da yake da ƴaƴa bai kamata ya kasance yana da son kai da yawa, yana diban kan shi ba.
Mm.
Wannan shi a shawarar da muke ba kowa, muddin ki shiga gida aure kina da ƴaƴa, to da ki yi fita gidan ki bar ƴaƴan su tagayyara. Bincike na zamani ya nuna cewa duk yaran da suka taso ba tsakanin mahaifiya da mahaifi ba suka taso cikin wahala. Ko da gida akwai kuɗi akwai kulawa, yaro kaɗai ya diba ya ga mahaifiya ta ya koma ya diba ya ga mahaifi ne, wannan wani daɗi ne na rayuwa, wannan wani abu ne da ke ƙara mai hazaƙa da basira ya taso cikin nishaɗi.
Mm. Na'am.
Yaro ya diba ya ga mahaifiya ta ɗaya yake gani, babu mahaifi ne tare da shi, kila ta yi aure wani gida kawai wanda yake gani ba mahaifi ne ba ne, ko kuma yaro ya diba ya ga mahaifi ne yake tare da shi amma da kishiyar uwar yake, uwar bata a gidan, kawai yana tauye ma yaro wani jin daɗi.
Mm.
To ke a matsayin ki na uwa, ita uwa abin da aka sani ita tana barin abin da take so domin jin daɗin yaranta. Hadisi ya tabbata cikin hadisi ya inganta cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wata mata ta shigo gida inda nake.
Na'am.
Tana bara na bata da ƙwaran dabino uku, tana da 'ya'ya guda biyu, ta ba kowane su ɗaya. Ta yi haka za ta ci ɗaya, sai yaran nan suka canye na suka turo hannu inda take. Nata jin daɗi ne, ta cancanta ci dabino ɗaya, ita ma tana jin yunwa, ita ma tana son ta ci dabino, kuma su waɗannan ta ba su nasu.
Mm.
Sai ta raba wannan biyu, sai ta ba waɗannan yaran suka ci.
Sarki.
Da Annabi sai ya shigo, abin ya bana na Aisha mamaki, ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ki mamaki daga aikin da ta yi, Allah ya ba ta aljanna akan wannan abin da ta yi.
Allah.
Allah ya ba uwa aljanna akan ta danne nata haƙƙi, tana son cici da dino, tana jin yunwa, amma ta danne ta ba ƴaƴanta, Allah ya ba ta aljanna. To ke ma aljanna ba karama ba ce, zai yi Allah ya baki aljanna akan kin tsaya akan ƴaƴanki. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ba kowa yake zanne ba, atazunnu anna kullal buyuti buniyat alal mawadda, ba kowane gida ne ake zanne akan soyayya ba. Kake tsammanin cewa kowane gida da ke gani duk unguwarku akan soyayya ake zanne. A kowane gida akwai dalilin da yake riƙe aure, wani domin baya so ƴaƴan shi su ta gayyara, wata domin ta je gidansu ba za a batta ba, wani domin kada a ce gidan babu aure.
Mm.
Fa sa an takrahu shay'an fa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, zai yi ki bijinki kuma shine alheri mai yawa gare ki. Za ka don ɗaya kawai wannan ƙiyayya da har kuka haifi 'ya'ya da yawa, kila kuka haifi 'ya'ya, to ina baki shawarar ki tsaya gidanku, tare da ki san cewa wannan shawara ce in don halasta baki son mijinki yana halasta ki nemi hulɗi in an samu haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wallahu ta'ala alam.
Mm. Allah ya saka da alheri. Wannan bawan Allah daga ƙasar Kamaru cikin tambayoyin da suke zuwa mana yanzu yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alheri. Ina son malam ya mun ƙarin bayani akan wankan janaba daga Kamaru.
Wankan janaba shine wankan da aka yi idan ɗaya daga cikin abubuwa guda uku suka auku. Na farko, ko jima'i, wanda ya yi jima'i ko da mani da fito mu zai yi wankan janaba.
Na'am.
Na biyu, fitan maniyi da jin daɗi, fita ta mutum ya fitar da maniyi ta wani hanya yana jin daɗi, ko yana wasa da matan shi ko a jikinta ko wani abu, ko kuma wanda ya istimna'i ko da hanya ta haramun ne ya fidda maniyi. Na uku, ko da mafalki. Idan mani ya fita da mafarki, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, kawai mutum mara afi sau bihi maniyan ya ji fa inji mai ahlari ittasala wa salla min akhir wa adama salla min akhir nawmatin namaha.
Na'am.
Wanda ya ga mafarki sa a cikin mafarki, ya yi mafarki, abin da ce ma wet dream, cikin mafarki mani ya fito mai, ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, zai yi wanka.
Mm.
Waɗannan abubuwan guda uku suke wajabtar da wankan janaba. Yadda ake wankan janaba shine in ka zo aka kawo ruwa aka ajiye, za ka fara wanke hannunka guda biyu.
Na'am. Mm.
Ka ɗebo, ka karkata ga hannun dama ka ɗiba, ka wanke hannun hagu ka wanke. In ka gama, sannan ka ɗibi ruwa ka wanke inda ƙazantar take gaba gare ka, al'auranka ka wanke ta. Bayan ka wanke al'auranka, sai ka koma wanke hannuwanka.
Mm.
Kana iya buga su a ƙasa, haka Annabi sallallahu alaihi yake yi. Kana iya sa sabulu ko wani abu da ake sa, wani liquid da za a iya sa a wanke hannu, ka sa ka wanke hannu.
Mm.
Bayan haka sai ka yi alwala irin alwallar sallah. Kana da zaɓi guda biyu: ko ka wanke ƙafa har ƙafa, hadisin na Aisha, ko ka bar ƙafa ka yi alwala sai ka kawo wankin ƙafa ka wanke ƙafa, hadisin na Maimuna. Amma dukkanin su dai alwala ce, ka yi alwala sai ka kawo wanke ƙafa ka daina, ko kuma ka wanke har ƙafan. Wasu malamai sun ce abin da yasa Annabi bai wanke ƙafa ce daga farko ba, domin yana son sai daga baya ya wanke ƙafan shi, domin wurin akwai ƙasa, kada ƙasa ta lalata mai jiki.
Na'am.
Irin yau makewayin irin yanzu da tiles da komai, babu irin wannan. Amma duk da haka ne yana halatta ka wanke ƙafafu ko ka bar su.
Na'am.
Bayan ka yi gama alwala, sai ka ɗibi ruwa ka wanke kanka so uku.
Mm.
In ka wanke kanka so uku, sai ka zuba masauran jikinka ruwa. In ka ga dama ka fara da gefen dama, saboda hadisi na Aisha, kana yajibu tayammunu fi ta'ahurihi. In ka ga dama ka zuba ruwan ko ina su samu. In ka ga dama ka yi wankan janaba so uku, ka wanke ko ina na jikinka so uku. Wannan mustahabi ne, malamai suka ce kiyasi akan alwala, amma babu dalili na cewa Annabi sai ya wankan janaba ya wanke su uku, babu wani hadisi da ya zo da haka. Amma Imam Nawawi ya ce mustahabi ne, malamai sun tafi akan shi, kiyasi akan alwala.
Na'am.
Ya kana iya ka wanke gefen daman jikinka so uku, ka wanke gefen hagu jikinka so uku. In ka yi haka ka gama wankan janaba, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta lamba 242 ke cewa assalamu alaikum malam. Mutum ne yana yin sallah sai ya yi tahiyar farko. Da ya miƙe daga zaman tahiyar farkon kuma sai ya samu rikita cewa raka'a ta nawa zai yi ko raka'a nawa ya yi. Ma'ana shakku ya samu akan ta uku yake yi ko ta huɗu.
Amma abin da zai iya tunawa kawai shine ya yi tahiya ta farko, amma daga nan bai san me ya ƙare yi a sallah ba. Yaya zai iya gyara sallah shi? Malam, na gode.
Wanda ya shakka a sallah bai san raka'a ta uku yake ba ko ta huɗu, yana da zaɓi guda biyu. Ko dai ya sanya ta akan yaƙini, shine ba ta biyu na yi, ta uku ce zan yi. Wato yana cewa yanzu wannan raka'an ta uku ne ko na huɗu, sai ce na tabbata na yi biyu kamar yadda wannan yake. Haka wannan kawai ta uku ce.
Na'am.
Sai sallah, sai ya gama sai qabliya. Yanzu na ban in jifa da shakka, shin sallar nan ta uku ce ko ta huɗu? Kawai na bata ta uku kawai. Wannan raka'an da nake shin ta biyu ce ko ta uku? Kawai na bata ta biyu ce kawai.
Na'am.
To zai yi sujuda qabliya, wato in ya bar shi ta biyu, in ya je ya tsari ya yi qabliya. Zaɓi na biyu da yake da shi shine ya tsaya ya kirda ya ga cewa wai shin menene daidai, sai ya kafa wasu hujjar cewa lalle lalle ta ukun ce. Yanzu ba wai na bata ukun ba kawai, lalle ina tabbata ukun ce ko kuma ina tabbata hudun ce. In yayi haka sai ya gama sallah sai ya ba'diya. Don haka duk wanda ya shakka, in maimaita, duk wanda ya shakka raka'a ta nawa nake, raka'a ta uku nake ko ta huɗu, to ya mai da su raka'a uku in ya ga dama, sai ya sujuda qabliya, wato ya yi ne akan yaqini ya sujuda qabliya, ko kuma ya tafi akan mafi yayi kirdado, yayi har sawa yayi kirdadon menene daidai.
Na'am.
To ko ukun ya ce su ne daidai ko huɗu ya ce su ne daidai, akan yanzu ya dawo lalle ya rinjayar da tunani ne mafi rinjaye uku ne ko huɗu ne, ya tafi akan tunani mafi rinjaye zai ba ajiya. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da suka yi magana akan haka, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba cewa yake, malam, ina matsayin matar da ba ta yadda da mijinta sai lokacin da ita ta ga dama ko ta so?
Ba ta kyauta ba. Miji yana da haƙƙi sosai da ya kamata a kula da shi lokacin da yake so, shi ma ya kamata ya kula da ita lokacin da take so. Aure haƙƙi ne babba, kuma mijinta yana da haƙƙi, kuma wannan haƙƙin na in ya nemi ta kwana a kan shimfiɗa in bata an samu ba, akwai wa'i da ƙyaci da yawa da ya zo na mala'iku za su yi fushi da ita na azaba da sauransu. Don haka ya kamata ta ji tsoron Allah ta daina wannan halin da ita da duk mai yin wannan halin, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa, malam, Allah ya saka muku da alheri akan wannan ƙoƙari da kuke na fatawa. Shin malam, akwai batu da ake cewa idan mutum ya mutu ran Juma'a yana da tambayar kabari ko bai da? Shin akwai ƙarin bayani da malam zai iya yi mana?
Akwai hadisi da ya inganta cewa duk wanda ya rasu ran Juma'a ko daren Juma'a an ɗauke mai tambayar kabari. Wannan hadisi ne ingantacce, an ɗauke mai fitina shine tambaya fitinar kabari. Haka wannan hadisi ya inganta. Akan haka Sheikh Nasiruddin Albani ya tafi ya kawo shi, ya ne babu musamman a cikin silsilatul hadisi, ya yi ne babu a cikin ahkamul jana'iz, wallahu ta'ala alam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Mana mai tambaya ta lamba 243 ke cewa, assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin mijin da ya rabu da haƙƙin da Allah ya ɗora mishi akan matarsa? Haƙƙin da Allah ya ɗora mishi akan matar shi saboda ya yi wani auren. Saboda yana son ya yi wani aure.
Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Baya halatta, izini baya halatta wani auren. Hukunci ne shine baya halatta yawan cin auren.
Na'am.
Domin Allah tabaraka ta ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, in kuna jin tsoron kada ku yi adalci ɗaya, ku tsaya ga ɗaya. Lokacin da har ya fara wannan rashin adalci don izini wancan auren, wancan auren baya halatta gare shi, domin ya nuna bai zai iya adalci ba. Yaushe yake halatta ya wancan auren? Sai ya zo ya gyara da wannan, ya tabbata zai iya mata adalci ko ya kawo wata. Adalci sharaɗi ne na ƙara aure.
Na'am.
Zaka duk wanda bai iya adalci baya halatta ya ƙara aure, wallahu ta'ala alam.
Na'am, har yanzu dai malam tambayoyin da suke shigo mana akwai masu alaka da auren. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ni mijina idan na yi abu mai kyau baya taɓa yin magana a kai, amma da zaran na yi kuskure ya riƙa masifa kenan yana faɗa. Wace shawara malam zai bani akan zama da shi?
In ce albishirin ki, mafi yawan maza haka suke. Za ka kada wannan ma'aikatan miki da hankali ya sa ki kashe aurenki. Mafi yawan maza haka suke, in matan su sai ga namiji ba ta shi ta yi kwalliya baya iya cewa kin yi kyawu, baya iya kaza.
Na'am.
Kila wani in kirkin shi da yawa ba zai iya gaya ba abokiyar aikin shi idan yana aiki, ko abokiyar karatu shi yana karatu, ko wata ta waje.
Na'am. Mm.
Wannan ba daidai ba ne. Wannan ko alama ba daidai ba ne.
Na'am. Mm.
Mafi yawan maza suna da wannan halin. Misali cikin yawan fatawoyin da ake da yawan abubuwan da ake na aure, kes na aure, duk wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke aukuwa ba daidai ba ne.
Na'am.
Kamata idan matarka ka gaya mata magana ta ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da matan shi suka yabawa yake.
Na'am.
Ya zo ya tambaya akwai miya, suka ce babu miya sai alkhilli.
Wata miya ce wadda yake ba wata miya a zo a gani ba ce, ba miya ƙwarai ba ce. Yana ce akwai miya ce babu miya sai kaza, ya ce akwai abu kaza ce babu shi sai kaza, wato wannan shine no class, shine wanda bai da kaza. Sai annabi ya ce ni'mal idamu al-khillu, amma dalla da wannan miyar ta khillu, ai ita ce, ai ta ma ta haɗu ta ƙwarai ce. Wato yayyaba abin da akwai ko ba yawa, don haka mata ta ko mace kwalliya ba ta yi kaɗan ce sun yi kyau kawai.
Na'am.
Wannan daidai ne kuma abu ne za ka samun lada. Don annabi sai ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqa, kalima ta ƙwarai sadaka ce, babu wanda ya cancanta kawa sadaka sai da iyalanka, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Wannan kishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Da Allah ko menene hukuncin matar auren da take ɗaukar allurar tsarin iyali ba tare da izinin mijinta ba? Sai na ji daga gare ku.
Ba daidai ba ne. A shekara su da Albani ya yi bayanin irin wannan a cikin littafin da Adabuz Zifaf. Ba daidai ba ne mace ko namiji wani su yayi harka irin wannan sai da yadda ɗayan.
Na'am.
Sai da yadda ɗayan. Za ka wannan allurar da ta ba da izinin mijinta ba daidai ba ne, ta nemi izini, ta nemi yafiya ta sannan su fahimci juna. Kuma ana yin wannan allurar ne na akwai lalurar yin ta, ba jin tsoron talauci ba ko rashin son a tara iyalin talauci, ba irin wannan ke halatta shi ba, wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Kusan malam abin da ya rage mana bai wuce minti ɗaya ba, akwai masu neman addu'a a cikin waɗanda suka rubuto yanzu. Akwai wata baiwa Allah daga Borno take cewa tana da ƴar uwarta da ta kai shekara 16 amma har yanzu bata daina tsarin kwance ba, tana son malam ya yi mata addu'a da dai sauran waɗanda suka buƙaci addu'a.
Har yanzu ba ta yi ba? To yayi kyau.
Na'am.
Na farko kafin mu shiga addu'a akwai maganan gobe a nan a Najeriya da kila wasu ƙasashe na Afirka ta yamma.
Na'am.
Gobe ne Tasu'a 9 ga watan Muharram, jibi ne Ashura. Ina kira ga mutane masu sauraren mu su kokata su yi ina azumin guda biyu, falalar su ta zo da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Azumin jibi na Ashura yana karkare zunuban da aka yi na shekara ɗaya. Za ka mai amfani da wannan damar mu tashi da azumi gobe da jibi, abu ne wanda yake da kyawu. Na biyu kuma masu neman addu'a sai mu ce اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Na'am. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka na ƙwarai da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu.
Amin.
Ya Allah, mu masu aikata zunubai ne ƙanana da manya. Allah, kai kuma rahamarka ta fi ƙarfin zunubanmu. Ya Allah, ka dibe mu da rahamarka. Ya Allah, kada ka dibe mu da zunubanmu.
Amin.
Allah, ka dibe mu da abin da kai ka cancanta. Ya Allah, kada ka dibe mu da abin da mu muka cancanta. Allah, ka yafe mana zunubanmu da muke aikatawa na ƙanana da manya. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta. Ya Allah, waɗanda ke da damuwa cikin mu, ya Allah ka yaye musu damuwa. Waɗanda ke da rashin lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke cikin talauci, ya Allah ka yi musu yalwa. Ya Allah, wannan damanan Allah ka sa damana ce mai albarka. Ya Allah, ka ba mu lafiya a jikinmu, ka ba mu lafiya a ƙasashenmu, ka ba mu lafiya a garuruwanmu da garuruwan musulmi, ya rabbal alamin. Allah, duk wanda ke da wani abu da ya fi ƙarfin shi, Allah ka fi ƙarfin komai. Allah ka sauwaƙe mai shi, ka yassare mai, Allah ka yi mai magani.
Amin.
Allah ka shirya mana ƴaƴanmu, ya rabbal alamin. Allah ka shirya mana ƴaƴanmu, ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, waɗanda bashi yayi ma yawa, ya Allah ka yi musu, ka ba su abin biyan bashi, ya rabbal alamin.
Amin.
Wanda wani abu yayi musu tsaye, ya Allah ka walwale musu wannan abin, ka kawo musu sauƙi, ya rabbal alamin.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am, Allah ya saka da alheri malam, mun gode sosai. Sai kuma filin fatawa na gaba insha Allahu za mu ƙara kasancewa da kai in Allah ya ba mu iko domin amsa tambayoyi. Yawan masu kallo, babu abin da ya rage bayan mun gode wa malam sai gode ma abokan aiki da suke bayan fage, tun daga malam Ammar Tajuddin da ke ɗaukan hoto, sai kuma Walid Mahjum mai kula mana da na'urar sauti, Muhammad Ibrahim mai haskaka shirin, injiniyan mu na na'urori injiniya Basil, da kuma Yahya Ahmad da ke kula da ɗakin watsa shiri da ma sada ni da shi malam. Sai wa uba jagoran shirin a halin yanzu a Jamal Tom. A madadin dukkanin waɗannan da na kira sunansu da ma sauran abokan aiki da ban kira sunansu ba, nake cewa ku kasance lafiya, ku kasance da sauran shirye-shiryen Africa TV. An jima kaɗan za ku kasance da tafsirin Sheikh Dr. Abubakar Yola da ma sauran karatuka da za su zo muku a wannan dare na ranar Lahadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.